Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi. Mai suna
'Yar gidan Yadikko.
Wanda haziƙan marubuciya wato Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, ta rubuta muku shi. Wanda ni Maman Al'amin zan dinga gabatar muku da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Maman Al'amin TV. Sai ku karkaɗa kunnuwanku domin sauraron wannan ƙayataccen labari wanda zai sanya ku nishaɗi. A garin Gumau, gari ne da Fulani da manoma 'yan gudun hijira da suka fito daga Jos suke zama, sun fito daga Barkin Ladi da Yalwar Shandam. Garin Gumau wani yanki ne da ya haɗa yankoki guda biyu, Bauchi da Jos. To duk abin da aka shuka sai Allah ya albarkace shi. Manoman suna noma kabeji, gurji wato cucumber, latas, karas, dankalin turawa da na Hausa, kai har doya suna yi, ga masara wanda ake zuwa da manyan J5 ana saya. Mutanen Gumau akwai haɗin kai da taimakon juna. Wannan kenan. Hajiya ta ba wacce 'yan garin ke mata laƙabi da Yadikko. Tsohuwa ce mai zuciyar neman na kanta, ga ta Bafulatana ce amma mai zuciyar nema. Duk da 'ya'yanta masu kuɗi ne amma hakan bai hana ta neman na kanta ba, don har noma take ga kiwo da take. Ko mai gari a gurinta yake neman aron kuɗi don ɗan kasafi. Duk wani mai ji da kuɗi a garin Gumau ya san bai kai Yadikko ba. Dan ƙaramin ɗanta babban ma'aikaci ne a kwastam. Babban kuwa shi ma ɗan kasuwa ne don har gidajen mai gare shi. Allah ya albarkaci Yadikko da yara huɗu, biyu maza biyu mata, sai dai ɗaya macen ta rasu. Alhaji Imrana shi ne babba, yana Bauchi a Ibrahim Bako yake da zama, sai Alhaji Rabi'u yana zaune a Abuja da iyalan shi, shi ne ƙaramin ɗanta. Sai Hajiya Sadiqa da take aure a Jos da yaranta, sai Hajiya Aisha wacce ta rasu a shekarar da Yadikko ta tsinci 'yar gidan Yadikko ta sanadin hatsarin mota, ita ɗaya ce aka tsince ta don motar ta kama da wuta. A duniya babu abin da Yadikko ta tsana irin kukan shatuwarta, don lokacin da aka same ta ita ce ta amshe ta da sa ran ko danginta za su taho neman ta. Har yanzu shiru kake ji. Ɗaukacin mutanen garin Gumau suna shakkar jarabar Yadikko da 'yar gidanta, don duk laifin da ta yi haƙuri suke a je gurin mai gari a gaya mishi. Wannan kenan, bari mu duba 'yar gidan Yadikko. Faran-faran kamar fare haka take tafiya tare da ɗaga ƙurar hanya, sanye take da yunifom ruwan bula, tsabar neman tada hankalin jama'a take ta tada ƙurar. A gaban Ladiyo mai ƙosai ta ci birki, kallon dandazon mutanen da suke bin layi ta ta taɓe bakinta. Da mugun sauri ta kan kaskon man gyaɗar. Take duk suka yi baya, akwai mai shayi a gurin irin 'yan Nijar ɗin nan ne da dariya ya yi sannan ya ce, ‘'yar gidan Yadikko, tinkiya sarkin tumɓele. Murmushi dai sabida tana nazarin abin da za ta mishi don ta san nufin maganar shi. Washe haƙora tai tana kallon shi da shi da teburin shayin shi, girgiza kai tai ta koma da baya, ta gyara zaman hijabinta wanda yake a cukurkuɗe sakamakon taune shin da take yi idan duniya ta yi mata daɗi. Da gudu ta antayo ta dumbuli ƙosan tare da ture wasu mutane suka ture teburin Ila mai shayi. Jin ƙarar ƙwai kake tas. Ta cika wa bujanta iska tana dariya. Tana cikin tafiya ta ga baban gida Alhaji Dauda ya siyo kamu. Dama tana cike da ɗan banzan, da gudu ta ce, ba birki ba birki. Kafin ya shallake tuni ta banke ɗan wofi ta cika wa bujanta iska. Har za ta wuce sai ta hango gwaibar gidan su ta Asibi, kallon katangar gidan ta ta buga tsalle ta kama jikin bangon. Ta ɗane kamar wata 'yar biri ta tsinko da yawa sannan ta ce, ta Asibi, ki hito gani nan na sace miki gwaiba Alƙur'an na yi maganin masu dukiyar ɗan ƙaruna. Ai kuwa 'yan gidan suka fito a 70 ta dire abinta ta arta a guje duk ta zub da gwaibar. Bata tsaya ba sai makaranta saboda ranar Monday ne, tana shiga ta ga prefect suna tsaron latti. Fuska ta ta shige, ke in ji Garbebe. Turus ta tsaya tare da cin wani birki ta juya tare da kallon shi, zo nan 'yar gwal, zo nan 'yar ƙwal uba, kin hi sauran yaran ne? Taɓe fuska ta tare da girgiza kai ta ce, ni ba 'yar ƙwal uba ba ce.
Tare da murkuɗa ɗan mitsitsin bakinta. Kanta ta sunkuyo ta arta a guje gurin da ake assembly, ta faɗa cikin ɗalibai, take ta rusa musu jerin gwanansu ta hanyar zubewa a ƙasa. Shiru headmaster ya yi yana kallon ta, miƙewa ta tana kallon mutanen gurin har da wani baƙon da suka yi a makarantar. Sakin bakin da ta yi tana kallon shi cike da al'ajabi saboda siririntakar shi da kuma munin shi. Gurin headmaster ta je ta tsaya tare da riƙe bakinta ta ce, "Headmaster, wannan kuma waye kuka jajiƙo mana makaranta salon mu yi mafarki? Yo kaga ƙugun kamar an yi wa sauro zanzaro, ga manyan idanu kamar an watsawa bididdigi barkono a idanu, sam bai min ba. Gaskiya a sauya shi don matuƙar na ci gaba da ganin hi kuka zan yi." Ke, ba na son sakarci, tahi maza ki je layinki, ka ji ‘yar kan uba. Tashi ne na bar gurin ina tura bakina. Har aka gama aka sallame mu zuwa ajin mu, aji 5 take. Malam Ayaga Lutu ne ya shigo mana, kallon shi ne tare da gintse dariyata. Na kalli ƙaton cikin shi, ya ci gaba da dariya a fili. Na ci gaba da dariya a fili. Cikin fusata ya ce, "Shatuwa, fito waje." Fitowa ta ta tsaya ƙerere. Kallo na ya ce, "Me yasa ki dariya?" Nuna mishi tumbin shi ne cikin dariya na ce, "Yasin idan ka juya baya tamkar an sanya wa agwagwa buje. Idan ka juyo tumbinka kamar tsohon kwaɗon da ya gaji da duniya. Sannan idan kana magana sai fuskarka ta yi tamkar kahin hannu." ‘Yan ajin suka ɗauki dariya har da masu riƙe cikinsu. Ya isa, ya buga musu tsawa. Kallo na yi cike da baƙin ciki ya ce, "Amma ke an yi ‘yar jakar uba, yau sai na kankaro miki rashin mutunci." Zaro idanu ne waje cike da tashin hankali na ce, "Malam Ayaga Luti, ka yi haƙuri." Fuskar shi ta sake bayyana ɓacin ran shi ya ce, "Kai, kai Kasumu, je ka karyo min reshe." Ƙin tashi yaron ya yi don zai gwammace dukar Malam Ayaga Luti da jarabar faɗana. Buga mishi tsawa ya miƙe yana kallo na, tsaki na sannan na ce, "Alkur'ani yau hi daga wata, na san za ka zo amsar bahi a gurin Yadikko, kwaran kwatsa sai na hana ta baka. Kai Kasumu, dawo, ahe kun san inna, in ji ɗiyoyin manya." Komawa mazaunina na ina dariya haka ya gama lissafin shi ya fita. Sai ga sabon malamin nan ya shigo, kallon yadda ‘yan ƙugun shi yake na yadda ya sha zanzaro gashi ya tsuke. A madadin na yi dariya sai na tsinci kaina da fashewa da kuka wiwi kamar wacce aka ce ga Yadikko za ta shura. Mamaki ne ya kama 'yan ajin, shi ma malamin duk ya ruɗe yana tambaya ta wai menene ya faru? Ji ne kamar ya ƙunduma min a shariya. Na saka hannuna a tsakar kaina na fasa ihu tare da zaman 'yan bori, take wani yaro ya fita ta taga ya sheƙa a guje sai ofishin headmaster. Ya labarta mishi, yana ganin headmaster ya taho ya fita da gudu daga makarantar sai gidan Yadikko. Tana zaune ta kunna rediyon ta sai murzawa take tana ƙoƙarin kamo gidan rediyon Bauchi. Da gudun yaron ya faɗa kanta ya ce, "Yadikko, ki zo maza, ga 'yar gidan Yadikko can tana kuka." Ai bata san lokacin da ta wance kalar da rediyon ba ta finciko hijabinta, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Fayo fayo. Ina zaune malamai sun kewaye ni, kai sai ka rantse wani gamo ne. Ina jin muryar sanyin idaniyata na ƙara fashewa da kuka na ce, "Yadikko na." Da sauri ta isa inda nake ta ce, "Na shiga uku. Ni ta bawa ‘yan nan. Faɗa min waye ya ci mutuncinki a cikinsu." Tana magana tare da watsar da hannunta, girgiza kai ne cikin kuka na ce, "Yadikko." "Na'am ‘yar nan," ta ce min duk ta ƙagu ta ji me yasa ni kuka. Kallon malamin ne sannan na sake ɓarkewa da kuka na ce, "Yadikko, kin tuna da ɗan ƙyalla?" Cikin jimami ta yatsa na fuska sannan ta ce, "Ayya, ai har yau bana manta mutuwar ɗan ƙyalla." Sharce majina ne cikin shashsheka na kalli malamin na ce, "To Yadikko, ni ban taɓa sanin a cikin mutane ana samun masu kama da zuri'ar ɗan ƙyalla ba. Yadikko, kin ga yadda suke kama da wancan malamin?" Lalubo harɓar zaninta Yadikko ta yi cikin tsare gida ta ɓamɓari goronta ta jefa a bakinta. Ta taune goron sannan ta ce, "Yo banda abinki? Ai da ɗan ƙyalla da wancan mutumin kamar an tsaga kara an karya. Ke dai bambancin su wannan mutum ne ɗan ƙyalla kuma ɗan taure ne." Wallahi kuwa Yadikko, kamar kin san suna kama da ɗan ƙyalla har da ramarsu. Kuma shi ɗan ƙyalla ai cutar me ma ya kahehi? Yo akwai wata cuta ce da ta wuce cutar barbara? Na higa uku Yadikko. Dama barbara akwai cutar ce?
Na tambaye ta tare da zare idanuna, awo baki sani ba, to ki bari idan kika dawo zan faɗa miki. Juyawa ta yi ta bar ni a gurin, haka malamin ya fita bai koyar ba. Ana tashi 9 na ɗauki 'yar jakata na bar ta tun Juma'a na fita. Dama ni bana zama a tashi da ni, ina tashi 9 nake gudowa. Gida na dawo na sauya kayana na sungumi tayata na fita da ita ina garawa sai da na shigo maciyar da ke gaɓar unguwarmu na sake tayar ta yi kan Lantana mai ɗan waken hantsi. Kafin tayar ta isa na ce, "Lantana, Lantana, ki kula." Da ta ga tayata nan za ta "Lantana, Lantana, ki kula. Ki kula ga tayata nan za ta ɓarar miki da miyar ɗan wakenki." Kafin ta ɗauke kwanon miyar tuni taya ta bangaji miyar ya ɓare. Na ce na rama, tun da kika ce min ni hegiya ce ba a san asalina ba, to ni kuma na san asalin tayata. Zuwa ne na ɗauki tayar tare da dangwalar miyar na siɗe. Tattara kayanta ta sai gidan mai gari. Ina cikin tafiya na hango Abasiya da tiran kayan miyarta, da gayya na saita tayata na gara shi sai kanta. Ai kuwa ta yi ɓarin kayan miyar, ina zuwa na ce ina rikita ci bahin Yadikko bata biya ba, kuna da gadon ta? Miƙewa ta yi a fusace ta yo kaina na arta a guje sai majalisa ɗan izala. Birki na ci daga nesa na tsira wani baƙon da suka ido kyakkyawa da shi, sai ɗan gemun shi ya min kama da gemun tauren Yadikko da aka sace mai suna Sahabi. Kasake nan ina kallon yadda mutumin yake magana, ɗan gemun shin nan sai wani motsi yake. Girgiza kaina ne. Cikin jin daɗi na ce ahe, a cikin mutane akwai masu kama da akuyoyi. Yau dubi gemun wancan kamar ta Sahabi, Allah sarki. Tattara dukkanin ƙarfina ne na lafta a guje ga uban ƙurar da na tada. Kallo na Malam Ɗalha ya girgiza kai ya ce ina ga gidan Yadikko kuke nema, ga can takadiriyar jikarta can tana tada ƙura. Tunda na ga ya nuno ni, na yi kwafa a raina na ce na san za a rina. A natse na iso gurinsu na kalli Malam Ɗalha na ce, na ga kana nuno ni, in ce dai lahiya, da fatan ba wani sharrin za a ƙulla min ba. Kallo na baƙon ya cike da mamaki, kar dai shatin Yadikko ce haka, ke tafi can sha sha sha. Baƙi kuka yi daga birni. Kamar wacce aka ce min ga baƙi daga ƙasar waje. Na wani washe jajayen haƙorana na ce, yo ka ce baƙi muka yi daga birni. To kar dai a kintsa musu wani sharrin, dan na san a garin gaban da Yadikko ba mai ƙaunata, duk wani masu ƙaunata don kuɗin Yadikko suke ƙaunata. Mutum ya yi magana kwaran kwasa idan ya zo cin bahi na sa Yadikko ta hana shi. Bai ce komai ba ya ce, to bawan Allah, ga 'yar gidan Yadikkon nan za ta kai ku har gida. Miƙa mishi hannu baƙon ya suka gaisa, ni kuwa na leƙa hannun cikin katsalandan na ce kar ka wani bahi cin hanci, kawai ka zo mu je. Da mamaki ya kalle ni, ni kuwa sai wani buɗe hanci na nake irin na zama wata a garin Gumau. Cikin daddaɗar muryar shi ya ce to ki shiga motar mana. Juyawa ne na kalle shi sama da ƙasa na ce Yadikko ta hana ni higa motar mutane. Dan ta ce ‘'yan shan jini su suke cewa a higa motar su, kaga ko ka biyo ni sannu a hankali zan kai ka unguwar gabar. Gaba ne abuna shi kuma ya shige cikin mota ya kalli abokin tafiyar ya ce man, ka ga yadda shatin Yadikko ta girma kuwa? Ɗago kan shi ya kalli mai maganar sannan ya ce sayya. Da ke ya san halin abokin shi bai kuma cewa komi ba, ya ja shi suka bi bayana. Wani irin tafiya ake mai cike da abin takaici da ban haushi kamar abin arziki na ɓoye hali. Muna cikin tafiya na hango Audu ya sayo manja a leda sai sauri yake zai kai a musu abinci. Na sha gaban shi na ce yauwa na kama ka. Zaro ido yaron ya cikin tsoro ya ce Shatuwa ki yi haƙuri, iyata ta aike ni na siyo manja. Na siyo manjan alala ne. Kai tafi can. Sai na dirje bakinka da ka zage ni ka ce min tunkiya. Hakuri ya shiga bani da dalla mishi mari kafin ya dawo ya cin shi na samu tsakiyar kanshi na zuba mishi rankwashi sannan na ture shi manjan ya fashe. Duk dukan da na mishi bai ji zafi ba kamar fashewar manjan. Na kuwa tsinka a guje. Ƙarshe fitowa suka yi a motar suka ɗaga yaron da yake kuka, biyan shi kuɗin manjan suka yi. A can gaba kuwa ina zuwa dandali na ga Talatile da tiren gyaɗa tana talla da kwanon dafaffiyar masara. Zuwa ne na tsaya musu na ce a bani alakoro ko na yi aikin. Banza suka min, na sake nanatawa ba su kula ni ba. Fakarsu na yi na wabce gyaɗar da masarar wanda ya sanadiyar tuntsirewar kayansu baki ɗaya. Ko da na isa bakin kasuwa samu ne ana dambe tsakanin Hudu da Sanda sun yasar da kayansu na talla a gurin. Dariya ne na ce mahaukata. Yasin sai na ɗauki 'yar yau da ƙosan rogon. Buɗe kayan ne na ɗiba, aikuwa suka yo kaina, na falfala a guje. Ban tsaya ba sai gida, na samu baƙin har sun iso, ko inda suke ban kalla ba, na buɗe gidan na shige abuna. Kai tsaye bishiyar maina na haye abuna don na ji kamar Yadikko ba ta gida. A ƙofar gidan mai gari kuwa takanas ya tura aka kira Yadikko ta zauna. Shiru fadar ta, mai gari ya ce, "Yadikko, mutane suna kawo min ƙarar jikar kifa. Zan kore ta a garin nan. Dan ta buwayi mutanen gari." Shiru dai sannan ta ce, "To yallaɓai, ta'adin nawa ta yi?" Na aka shiga mata lissafi, ba ta damu ba ta ciro kuɗinsu ta biya, sannan ta miƙe cikin bala'i ta ce, "Banda rashin mutunci har ni ce za a kawo ni gaban mai gari? To a ƙwarya cin tuwonku, don sai kun zo cin bashi zan kankaro muku ɗiban albarkar da kuka min. Masu son ganin bayan Shatuwa kuwa sun ci ƙarya, kurwata kur." Kaɗa gyalenta ta ta bar su a gurin ta yo gida. A ƙofar gida ta ci birki ta ce, "Kai, mutanen Bauchi da Abuja, barkanku da zuwa, ku shigo, sannu Mahar da Najibu." Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.